Na farko za mu muku magana halin da USPT take ciki tun gabanin kudeta da bayan kudeta. Gabanin kudeta, USPT ƙungiya ce ta ma'aikata wadda take gwagwarmaya don nemo haƙƙin ma'aikata. Ha lokacin da aka yi yajin aiki na gungun ma'aikata da ake ce ma ETN, shine waccan tsohon gwamnatin da an ka hambare ta Bazoum Muhammad take tsammanin USPT ƙungiya ce haramtacciya wadda ya kamata a tozarta, a mata walakanci. Ta samu waɗansu cikin ɗiyanta batattu da basu gane ba sun ka ba da hanya suka yi tawaye da tsammanin ke za su samu galaba su kawo yamuci a cikin tahiyar ta USPT. Allah da ikon shi, da su ɗin da masu ikon nasu masu kama musu, 26 ga watan juya Allah ya zo ya kwashe mana su, ya kawo mana ƙarshen su. USPT daga wannan lokacin tana cikin ƙungiyoyin da sun ka kawo goyon baya ga gwamnati, ga ƙungiyar CNSP, da fatan za a girka sabuwar tahiya wadda take tahiya ce mai aiki da gaskiya, mai aiki da ya kamata, mai aiki da daidai, mai aiki da ƙa'idodin ƙasar Nijar. To, har ga 'yan kwanakin baya dai duka mun ga alamun kawai abin muna baya gare shi, sai dai kash, nan da 'yan lokaci kaɗan sai muka ga abin ya fara soma kunno kai. Tsohin wa'ancan azzaluman nan da ke nan tare, ba mu san ta kaka suka yi ba, ga alamu, dukkan alamu sun samu, sun ga Madame la ministre de la Fonction publique, sun samu ta wani gurɓataccen ra'ayi. To shine muke nan ga mun ga tunatar da Madame la ministre de la Fonction publique da ku da masu kallon mu da sauraron mu bisa kan fannin shari'a, takarda guda ce ke da kai wadda ita zancen an ƙare, ruwa sun kai ƙas, babu jayayya, babu tangarɗa, shine ordonnance ta 346 ta shekara 2022. Ita ce ba ta da jayayya, ba ta ita kuma ta ba USPT galaba. Sauran akwai jugement au fond, inda nan ma mun samu galaba, mai wancan ɓangaren namu sun ɗaukaka ƙara, muna jiran abin da ɗaukaka ƙara zai bada. Me da matsalar muka ga ta ƙici ta ƙi canyewa, sai muka ce wai shin menene ummal aba'isa abu, menene asalin matsalolin? Sai muka ɗora ma kanmu tambaya, muka ce wai shin Mamman Saliya wane ne? Ga yanda yake cewa shi mushe ne na lakwal, yana jan wata sandika da ake ce ma Sipren. Shine muka rubuta ma madame la ministre mai kula da ilimi da raya halussussukanmu na gado, ta rubuta ta ba mu amsa, wai shin ta san da cikin ma'aikatan nata akwai wani da ake ce ma Mamman Saliya? Ba mu da zo ko kaɗan, babu tangarɗa, mun san da amsar da za ta badowa babu shi, don saboda ba ma'aikaci ba ne. Daga wagga takarda shine mun ka rubuta madame la ministre de la Fonction, don saboda tambaya ce wadda mun jaddada ta gaban madame la ministre de la Fonction publique, gaban shi Mamman Saliya, wai shin shi ma'aikaci ne koko ɗan zaman kashe wando ne? Don saboda ganin nika a ce mai masu neman aiki ne ma kamar an bashi daraja, don saboda masu neman aiki suna da statut, don saboda ko yau ko gobe in sun samu aiki za su fara aiki. Shi ba ni tsammani yana cikin wannan hali. Daga wagga takarda, har inda madame la ministre de la Fonction publique ta girmama kanta, ta san aikinta, ta san aikin da take nan gayi da jiran da 'yan ƙasa suke nan gayi na bisa kan su yi aiki bisa kan gaskiya, ya kamata a ce daga wagga takardar da muka rubuta ta yi bincike, wagga gardama da ake yi ta wajen USPT a maida ta ɓangare guda, don saboda matsala ce wadda a hukumance babu ta, don saboda ba ta yiwuwa ya kasance kenan ƙasar ta Nijar wanda baya da aiki ya ce shine jagoran ma'aikata, shine za ya zamanawa da gwamnati a yi maganan matsalolin ma'aikata da shi.